Kiyayi kanku, wattaqu yawman, a wata rana, turja'una fihi ila Allah, da za a tattara ku gaba ɗaya ku koma gurin Allah. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sannan kowa zai karɓi abin sakamakon abin da ya aikata. Wahum la yuzlamuna, ba wanda za a cuta. Cuta shine a ƙara maka laifi ko a rage maka lada, to babu. Kaga ashe amfanin karatu ya gaya maka Allah da makomarka. Amfanin karatu ya gaya maka menene rayuwa. Malami ne ya ce ma ɗansa, ya kai ɗana, ka gama firamare, ka gama secondary school, yanzu me kake shirin yi? Yace, baba, zan je in yi jarabawar shiga jami'a. Yace, idan ka yi jarabawar shiga jami'a sai me? Yace, in na samu sai in shiga jami'a. Yace, don ka shiga jami'a me za ka yi? Sai ce, sai na karanta fannin da na je karantawa. Daga nan fa? Yace, in na gama sai na tafi na NYSC. In ka gama fa? Yace, sai in ɗauki takardata in tafi neman aiki. Yace, in ka samu aikin fa? Yace, sai in ta aiki. In kai ta aiki fa? Yace, sai in ɗan samu kuɗin da zan gina gida. Daga nan fa? Yace, sai ne aure. Daga nan fa? Sai na haihu. Daga nan fa? Sai in ƙara aiki na ritaya. In kai ritaya fa? Yace, sai in koma gida in zauna. In ka koma ka zauna fa? Ya shiru, ya ce, sai ka jira mutuwa. Kaga ashe ƙarshe ne an tafi mutuwa. To a wannan lokacin gaba ɗayan baka abin da Allah ya sa baka ban kuka haɗu nan ne zaka sha mamaki.